Kowa na fi Ganduje a lokacin, na fi Masari, na fi kowa ma kai, na fi kowa. Idan ka cire 'yan gandu, in ka cire 'yan gandu irin su Abdullahi Gwarzo, irin su Nuhu Ribadu, irin su Kashim, irin su Abu Ibrahim, su Ibrahim Masari, in ka cire waɗannan, su ne 'yan gandu. Waɗannan su dole su yi. Amma duk wanda ya zo taya, na fi kowa. Dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu. Ni zo na ce to an ko raƙumi ba zai gama arewa ba. Na je na bugi waƙa, ja gaba shine gaba, Allah shine gaba. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa, aka yi zam ne me ake cewa, Allah ya karɓa, aka yi wannan zama. Duk abin da ake nema wanda ake so a samu, aka same shi. Duk abin da ya kamata a yi, aka yi. Ko menene ya kamata a yi, aka yi. Amma a wannan gaba ina so in yi mai aikata magana guda biyu. Magana ce ta ni yanda na faɗa ɗin nan, ina ƙara bawa mutanen mu haƙuri. Wannan tsari da ake ciki, a yi haƙuri da shi. Idan wani abu ya zo daga baya.
Wallahi idan na yi wa Aisha Humaira ƙarya, zan mutu, zan je gaban Allah, Allah zai saka mata. Tana zuwa babu sannunku, ta san mu fa, ta san ni. Na rantse da Allah, Aisha Humaira na bata shekara 10 complete, in ma bai fi haka ba, saboda na tabbata ba za ta wuce shekara 33 a duniya. Aisha Shetima Mansur kam dama wannan ya haife ta ma direct. Aisha Humaira da ta zo ta same mu, da ni da Rarara da Shetima Mansur muna zaune, me ya kamata ta yi a matsayin ta na mai tarbiyya? Tunda a duniya nunawa take ita mai tarbiyya ce ai. Kai ko bata san mu ba, ya kamata ta mun cancanci gaisuwa. Tana zuwa babu salamu alaikum, babu ina kwanan ku. Kawai tana zuwa kawai, "Haba chairman, me haka? Dan Allah ina ta neman ka, ka zo ka zauna a nan gurin, ka tashi, ka tashi mu tafi da Allah, a jiran mu ake yi fa, ka tashi." Budan bakin Rarara sai ya ce, "Kina gani na muna zaune da mutane fa, amma ki zo kina na tashi, nan ba magana muke yi da su ba. A'a, ni wannan ai kawai ka tashi mu tafi dan Allah, ga abin da yake gaban mu." Raina ya zo nan, raina ya ɓaci, nace wannan fa 'yar Maiduguri, tana ikirarin 'yar Maiduguri ce, 'yar uwar mu. Hakan yana nufin tana me? Hakan yake nufi kenan? Shetima Mansur yana so yayi magana, sai na hana shi. Sai ta fita ta tafi, ta juya ta yi fushi ma, irin ta yi fushi da shi Rarara in ta fita. Sai ce mana shi Raran, sai ce mana, "Ku yi haƙuri fa." Na ce ba wani abu wallahi chairman. Sai ce, "Akwai inda za mu je da Allah, bari idan na dawo da yamma ba na zan kira ka, sai ku zo sai mu yi magana." Na ce ba matsala. Zaman da ba mu yi ba kenan dama, da zaman nan shine a wannan zaman ne za mu yi wa Rarara din bayani ga abubuwan da muka yi wa 13 13, ga abin da muka kashe, saboda awareness din. Kuma alhamdulillah yanzu duk gari an san da 13 13 nan shine target din. So Aisha Humaira bata bari ta yi ba. Ƙarshe ma irin rashin da'a da ta yi a gurin kun dai gani ai. Very good. Suka fita suka tafi. Muka je aka yi campaign, aka yi yawo a gari, muka hau saman mota da su Baban Chinedu, su Rikadawa, su Tijani Asase, duk wanda suka zo ɗin, duk aka yi abubuwa. Da aka zo kashe gari, ni na samu labari da yake a cikin Government House ina da iyayen
Badawa tare da nuna goyon su zuwa ga gwamnatin CNSP, wanda ya bayyana cewa babu shakka zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa a halin yanzu kowa ya ga irin rawar da gwamnatin wannan ƙasa take takawa wajen bayyana wa 'yan ƙasa gaskiyar al'amuran da ke faruwa akan wato ci gaban wannan ƙasa ta Nijar, wanda ya bayyana cewa sanin kowa ne makon da ya gabata shugaban ƙasa ya fito a kafar wato yada labarai ta RTN domin bayyana wa 'yan ƙasa halin da ƙasa take ciki, wanda ya bayyana cewa akan haka ne yake fatan ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa za su yi amana tare da nuna goyon bayan su kan gwamnatin CNSP domin ganin cewa an samar da zaman lahiya da tsaro da arziki da wadata zuwa ga dukkanin al'umma na wannan ƙasa. Inda ko shi ma daga nashi waje gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Asuman Abda Haruna, ya bayyana gamsuwarsa da jin daɗin sa kai yadda 'yan ƙasar Nijar ke daɗa nuna goyon bayan su tare da fatan ganin cewa an samar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa, inda ya jaddada cewa dai domin ganin cewa gwamnati ta bayar ta gudunmuwa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma talakawa, gwamnati ta ɗauki matakin ganin cewa yayin wannan sallar layya ba za a fitar da dabbobi zuwa wasu ƙasashe ba, domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa za su amfana kuma a sayar musu da dabbobi a cikin farashi mai rahusa. Ya bayyana cewa kuma wannan shirin ya yi ta'asiri sosai. Ya bayyana godiyarsa tare da jan hankalin al'umma da kowane ya ƙoƙarin ganin cewa ya yi amfani da hudubar da Sheikh Jibril Hassan Karanta ya yi na ganin cewa kowane ya gudanar da aikin yafiya da haɗin kan al'umma da gudanar da taimakekeniya da samar da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Idan mun kasance a cikin jihohi kamar nan babban birnin.